Ita kuma wannan tambayar ta yi mafarkin tana gasa nama. Shi mafarki na ana gasa nama alkhairi. Mutum in yi mafarkin ɗanyen nama, gashi nan a gabansa, ko gashi nan an bashi, ko gashi nan ya ɗauka, to wannan kai tsaye labari ne na cewa wani damuwa da firgici da ɓacin rai zai same shi. In kuma mutum gasasshen nama ya gani, ya ɗauka ko ya ci ko ya riƙe, da shi kuma wannan alkhairi ne da zai same shi na kuɗi ko na wani abin da yake addu'ar ya samu, Allah zai tabbatar da wannan buƙata. Don haka wannan wanda ta yi mafarki tana gasa nama, ai kun ga asalin nama yana farawa daga ɗanye ne, sai an gasa shi yake fita daga wannan ɗanyen takar tasa. To kai tsaye wannan ita kuma bayanin mafarkinta, akwai wani abu na alkhairi wadda take wahala a kansa, ma'ana ba tana wahala na kaman ta rasa shi ko tana wahala ba za ta samu ba. Akwai wani abu na alkhairi da take faman ta samu, tana ta ƙoƙari, in ma tana addu'a ne, in ma tana wahalhalu ne don abin ya tabbata. To dai kai tsaye wannan abin da take ƙoƙarin nema a rayuwarta na alkhairi, to Allah subhanahu wa ta'ala yana nuna mata in ta ga naman ya gasu, to in Allah ya yarda abin zai tabbata ya shigo hannunta. In kuma Allah ya sa ma ta ga bayan gasa naman har ta ɗauka ta sa a bakinta, to insha Allah kuma rabi wannan alkhairin da take fatan zai samu a hannunta kuma har za ta amfana da shi, har za ta amfana da shi. Don haka idan mutum ya yi mafarkin cin nama ko gasa nama, wannan kai tsaye alkhairi ne. A mutum sai ya ƙara addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar masa ko ya tabbatar mata da wannan alkhairi da ta gani. In Allah ya yarda, ƙarshe labari ne na farin ciki da biyan buƙata da jin daɗi zai samu gare ta, kuma za ta yi farin ciki in Allah ya yarda. Don haka wannan alkhairi ne mafarkin gasa nama, ba tashin hankali ba ne, ba damuwa ba ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaka.